أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب، يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق، متكئين فيها على الأرائك، نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع من أحسن عملا، أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار، يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق، متكئين فيها على الأرائك، نعم الثواب وحسنت مرتفقا. أولئك لهم جنات عدن. Wato bayan ya faɗi makoman muminai, tunda an faɗi masu arziki kafiran Makka ko kuma manyan baƙi kafirai da suka zo Madina, suka ce a ware talakawa daban, a ware masu kuɗi daban, a musu ajinsu daban. Ula'ika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar. Ya faɗi makoman kafiran da suka mutu a kafirci, ga makomansu a lahira, za a sa su a jahannama, ga irin tafashashen ruwa da za a ba su. To yawanci idan ayan azaba ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya biya, sahabbai hankalinsu yakan tashi, su yi ta makyarkyata, suna tsoro tare da su musulmai ne, ba da su ake ba, amma saboda tsoronsu da Allah. To sai in an kawo ayan da ta yi magana kan makoman mumina a lahira, sannan hankalinsu zai kwanta. Shi yasa bayan ya ce bi'isa sharab wa sa'at murtafaqan, sai biyo da innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudiyu ajra man ahsana amala, cewa waɗanda suka yi mana suka kyakkyawan aiki, Allah ba zai Allah ya ce ba za mu tuzartar da ladan waɗanda suka kyautata aiki ba. Suwaye waɗanda suka kyautata aiki? Suwane ne ba za a tuzartar ladan su ba? Su ne ula'ika lahum jannatu adni, su ne waɗancanenka waɗanda suke da Allah ya ajiye musu aljannatai na adin. Wato jannatu adnin yana nufin a cikin aljannan ma tsakiya, inda kamar ma'adin wanda ake tonowa a ƙasa, kaga ko a tsakiya za a tona can cikin ƙasa a samu don yana ɓoye. To wannan aljannan saboda tsadanta, kaman akwai abubuwan da aka rurrufe da ita, akwai su aljannatai da ba su kai ta ba, suna ta waje waje, ita tana can ciki yadda ma'adinai ke ɓoye. Shi yasa aka ce ta jannatu adnin. A yarkuluna, za su shige ta, yuhallawna fiya tajrimin tatimul anharu, jannatu tajrimin tatimul anharu, wanda take da magudanai guda huɗu, waɗanda aka faɗa cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: masalul jannati allati u'ida almuttaquna, fiha anharun min ma'in ghairi asinin, wa anharun min khamrin layta garda, wa anharun min khamrin layta, wa anharun na min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, wa anharun min asalin musaffa. Duk Alqur'ani inda ka ji ya ce jannatu adnin tajri min tahtihimul anharu, to waɗannan ƙoramai guda huɗu na cikin suratu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam su yake nufi cewa akwai korama min ma'in gairi asin, ruwan daɗi wanda ke da daɗin ɗanɗano, wani abu bai canja shi ba. Min ma'in gairi wa narin min labanin lam yataghayyar ɗamu, sannan magudana na nono wanda ɗanɗanonsa bai canza ba, nonon ƙamshinsa bai canza ba, kuma bai buƙatan preservatives da ake sawa nono a duniya. Kaga yanzu duk yogurt da ake sayarwa a cikin robobi ko a manyan shagunan, wato irin manya-manyan supermarket ɗin, za ga ana sa musu preservatives da zai tsare nonon kada ya ruɓe, kada ya lalace. To na aljanna ba preservatives, kuma lam ya tagayyar ta'amu, ɗanɗanon bai canza ba. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da magudana ƙorama na giya mai daɗi ga masu shanta. Da yake Laraba sun saba da shan giya kafin musulunci, sun shaƙu da ita, to kullum an tashi musu albishirin aljanna sai an gaya musu akwai wata giyan aljanna. Wa anharun min asalin musaffan, da magudana ƙorama na tacaccen zuma. To shine tajrimin tace anharu yuhallawna fiha min asawira min zahabin. A aljanna an musu kwalliya min asawira min zahabin, da munduwa wanda ake sawa a hannu na zinare, irin wanda manyan saraki ke sawa. Ta yi wataƙila mutumin zamanin ne yake to yanzu kan in aka ce ga mutum ya yi kwalliya sa manyan munduwa na gwal, to ta ina abin zai ba da sha'awa? Abin da zai baka mamaki shine yadda shigan kayanka na yanzu, in an gwada mutanen da suka rayu shekara 100 a baya, za su ce wannan wani irin shigan kaya ne kuma. Za su faɗa ko ba su faɗa ba? Ka san yadda an ɗauko hotunansu muke mamakin sa suturinsu, yanzu su ma ka su yi mamakin sa namu. Mu kaɗai muka burge kanmu, ba lalle mun burge su ba. Sannan nan da shekara 100 masu zuwa, ta yi irin tsarin sa kayanmu na yanzu nan ya canza kaɗan kaɗan, daman kaya ke canzawa har a zuwa kawo wani sabon kaya da da ba shi ake sawa ba. To haka shi ma a lokacin munduwan zinarin zai zama yayi a aljanna, kowa na sha'awansa tunda ba wai nauyi yake da shi a hannu ba. To haka za a sa musu munduwa na zinare a hannu. Kuma da yake aljanna, da yake alƙiyama ta kusa, lokacin ya matso, yanzu a ga mutane musamman masu wayewa haka suna sa irin ƙarfen azurfa a hannu, ko ba sawa? Ana sa ko ba sawa? Saboda an kusa kenan. Kaga tun ba je lahiran ba ma ya fara zama yayi. Yuhallawna fiha min asawira, wannan min fiddatin ne ba min zahabin ba suke sawa, da yake an haramta sa zinare, amma dai za ga suna sa munduwa dan hannu haka dan ƙarami na azurfa. Za ga waɗansu sukan sa, musamman matasa. To kaga sun mai da shi yayi, ma'ana ana matsowa ran da zai zama munduwa ne babba in an je lahira aljanna kenan. A wayalbasuna siyaban asawira min zahabin wayalbasuna siyaban. Da yake sarakunan duniya na sa irin wannan munduwa na zinaren, suna sa kambi, hular zinare, haramun ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne ga al'ummansa musulmi maza su yi kwalliya da zinare. Shine ake rarrashin su, in an je aljanna za a sa musu irin wannan. Wayalbasuna siyaban, za su sanya suturu kuduran waɗanda suke koraye, min sundusin, wanda aka yi su wato da karen miski da wannan mai laushi, min sundusin, karen miski mai laushi. Wani sa wanka kullum masu laushi ba, wata za ka zo ka sa mai kauri, haka ne? Ba kullum wani ke duka rigunan ka zama masu kauri ba, wata za ka so mai laushi. To shine wa istabrak muttaki'ina fiha alal ara'ik. Bayan an musu wannan kwalliya irin na sarauta na aljanna, suna kishingide akan gadaje, irin gadaje a cikin rumfuna. Ba a kiran irin wannan gadaje in a waje suke, sai in akwai rumfa ta sama. Muttaqina fiha alal ara'ik, zaka ji ta alal ara'ik yanzurun. A irin na alfarma, gadaje irin na sarauta na alfarma, suna kai kuma suna a cikin rumfuna na alfarma. Ni'mas sawa, yadda sai ya ce bi'isa sharab wa sa'at murtafaqan.
Nan kuma ni'mas sawab wa hasunat murtafaqa. Wato yadda yake can abin sha yayi muni ga 'yan wuta, makoma ta yi muni, to 'yan aljanna kuma ni'imar sawab, lada yayi kyau. Wato yadda can yake abin sha yayi muni, nan kuma lada yayi kyau. Kuma wa hasunat murtafaqa, lallai masauki yayi kyau, shi ma ya inganta. Yace can kuma wa sa'at murtafaqa, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Furqan cewa innaha sa'at mustaqarran wa muqama, na 'yan wuta kenan. Da ya je ƙarshen sura na aljanna sai ce hasunat mustaqarran wa muqama, wa hasunat murtafaqa.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. واضرب لهم مثلا الرجلين, tunda masu kuɗi ne suka nema, su Aqra ibn Habis, su wato Uyayna ibn Hisnin Alfizari, suka ce a ware talakawa a Madina, a ware su daban, ranan zuwa karatunsu daban, irin su Bilal, su Ammaru, su Salmanu, su kuma a musu ajin su daban. In a Makka ne, su Utbatun Rabi'a, su Shebatun Rabi'a, su Abu Jahl ibn Hisham, suka nemi a ware ajin talakawa da na masu kuɗi. To ka buga musu wannan misali na wayansu ‘yan uwa guda biyu, ɗaya ya yi rayuwa irin na wadata, na yawan arziki, ɗaya kuma ya yi rayuwa irin na rashi, na babu. Ka buga musu wannan misali don su ga ƙarshen kowanne yadda ya faru. Wa dimlan masalar rajulaini, ka buga musu misali na waɗansu mutane guda biyu. Waɗannan mutane an ce ‘ya'yan wani basarake ne a Bani Isra'ila. Tare da su malamai irin su Imamu Salabi suna cewa ayar tana magana ne kan Ƙuraishawa guda biyu waɗanda suke ‘yan uwan juna ne, Banu Makzumin ne, wato Abdullahi ɗan Abdul Asad al-Makhzumi, wanda aka fi sani da Abu Salama, wanda da shi ne mijin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, bintu Hindi bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya. Kafin ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salman daga baya. To in su ɗin ne, dalle babansu ɗaya ne. Shi Abu Salama ibn Abdul Asad yana da ɗan uwansa, wato Al-Aswad ibn Abdul Asad, ubansu ɗaya, dukansu Banu Makzumin. Shi wannan Abu Salama musulmi mumini, shi kuma Al-Aswad ibn Abdul Asad kafiri. Wannan Abdullahi da Abdul Asad, wannan Aswad ibn Abdul Asad. To Al-Aswad ɗin kafiri ne, yana cikin manyan kafiran Makka. Shi kuma Abdullahi musulmi ne, ya musulunta. To suka ce wai a kansu ne ayoyin suka sauka, cewa sun gaji kuɗi wajen babansu, dubbai na dinare. Shi wannan ya gina gonaki, wannan kuma ya ta sadaka da kuɗin, har ya zo ya rasa abin da zai ci. Ya je ya nemi wancan ya bashi aikin kwadago, ya ce ba zan baka ba, ai lokacin da kake ta sadaka da kuɗinka, ni ga ina ta investment, ina gina gonaki, ina tattalawa, zo ma mu je ka ga gonaki na. Suka shiga gonakin, yana ce masa ma bai yadda alƙiyama za ta tsaya ba. Har a ƙarshe shi kuma ya masa mummuna addu'a, fa asa rabbi an yuti ni khairan min jannatika wa yursil alaiha husbanan min as-sama'i, zuwa ƙarshe. To abin da za wannan riwaya take da rauni, garin Makka ba su da gonaki, wuri ne da bai karɓan ma shuka yawanci, sai dai in yana da gona a Ɗa'if, saboda yawanci mutanen Makka sukan yi gonakinsu a Ɗa'ifa, saboda Makka ba ta karɓan gona. Shi yasa a baya suke ce masa lan numina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira kilalaha tafjira, fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Ba dan komai ba, sun ɗauki gona a Makka ma mu'jiza ne.
In dai har shi annabi ne, to ya musu gona a Makka da ruwa na gudana. Kaga ko mutanen da suka ɗauki gona a Makka mu'jiza, fatufajjira al-anhara khilala tajira, nan kuma a gaba zai ce wa fajjarna khilala anhara, mun keta masa ruwa a gonakin nasa. Kaga ya fi dacewa da a ce Bani Isra'ila ne guda biyu, ‘ya'yan wani basarake, ɗayan musulmi mumini, ɗayan kuma ba musulmi ba, suka gaji dukiya. Da suka gada, shi wannan ya je ya gina gonaki masu kyau guda biyu, ya saya, ya gyara, ya shuka, ya fitar musu da hanyar ƙorama na ruwa da yake shayar da gonakin, gonaki na dabino da inabi da sauran kayan amfani. Kuma yana ciniki, yana sayan gwalagwalai da azurfa, yana adanawa da sauran kayan arziki. To wancan kuma duk abin da ya ji wancan ya kashe a abin duniya, shi kuma sai ya je ya ɗibi iya adadin wannan kuɗi ya yi sadaka da shi, ko ya ciyar da miskinai, ko ya wani aiki alkhairi da shi. Suna haka, suna haka, Allah da jarrabawa har shi mai yawan sadakan nan kuɗinsa ya ƙare. Da ya ƙare, sai ya je wajen ɗan uwan nasa mai kuɗin wanda ba musulmi ba, ya ce, na zo wurinka ba sadaka na zo ka bani ba, a'a, na zo ne ka ban aikin ƙwadago in ma ka biya ni don in ciyar da iyalai na. Ya ce, ina dukiyarka? Ya ce, duk na kashe ta, na sadaka saboda Allah. Sai ya ce, to ka ganan da kai wauta, da haka ni ko ba zan baka aiki ba, ko ba zan baka sadaka ba, zo ma mu je in nuna ma gonakina. Suka shiga gonakin. Wa dakhala jannata huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hazi abadan wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minhuma munqalaban. Suka shiga, shi da kansa ya ga yadda gonakin ke burge shi, ga inabi, ga dabinai, ga hanyoyi na ƙoramai na ruwa inda ake bar ruwa a gonan, ga 'ya'yan iri iri iri, kayan amfani iri iri. Yace, kai, ba na jin wannan investment ɗin nawa zai lalace, ba na jin wannan dukiyar, wannan gonar za ta lalace, wannan ba zai taɓa lalacewa ba, saboda yana samun kulawa. Dama in damina ne bai zo ba, akwai irrigation, na riga na fidda hanyar ruwa, kuma gashi ƙoramai na ruwa suna ba da ruwa ma gonan, na riga na jawo ruwa, ruwa na zuwa yana ba da amfani. Ba wai gona ce da ta dogara da ruwan sama ba, a'a, ana shayar da ita ta hanyar irrigation, da haka babu ba ta da ranar lalacewa. Ma azunnu sa'ata qa'iman. Da kake ta maganan wai kai ka kashe dukiyanka Allah ya biya ka a lahira, ai ka zubar kenan. Ba wata alƙiyama fa da za ta tashi, ba za a yi wani alƙiyama. Amma kaddara za a yi, in ma za a yi, ina ce Allahn duniyan shine Allahn lahira, ko alloli ne daban-daban? Yace ɗaya ne. Ce to in kuwa ɗaya ne, wala in rudittu ila rabbi la'ajidanna khairan minhuma munqalaba. In har shine, to ba zai canja hali ba. Yadda ya ban a duniya, in mun je lahiran ma zai ninnin kawon fiye da yadda ya bani. Kai kuma yadda hana ka ya nuna ba zai baka bane a can. Wannan bai san Allah ba. Wai in ma an tashi kiyaman kenan, shi bai yadda ma za a tashi ba. Amma inda za a tashi ma, to zai samu fiye da wannan. To shine dan uwan ke ta masa wazi, a kafarta billazi khalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajulan. Yanzu sai ka kafirce ubangijin da ya halicce ka daga laka, Annabi Adamu kenan, summa min nutfatin, kai kuma kai da iyayenka ƴaƴan Adamu kenan, sannan ya tsaye da kai ya halicce ka a matsayin mutum a tsaye, ba dabba a sunkuye ba, ba tsuntsu a risine ba, a'a, a tsaye. Lakin na ana huwa Allahu rabbi. To haka dai kamar yadda zai karanta mana a gaba. Wadrib lahum masalan rajulayn, ya Rasulullahi, ka buga musu misali da wannan ƴan uwa guda biyu. Ja'alna li ahadi ma jannatayn, ɗaya a cikin su wanda ba musulmin ba kenan. Allah ya ce mun sanya masa, mun mallaka masa gonaki guda biyu, min a'anabin, na inabi, wa hafafnahuma bi nakhlin, mun kewaye kowace gonar a cikin gonakin da bishiyoyi na dabinai gwanin ban sha'awa. Waje Allah bainahuma zar'an, sannan a tsakaninsu ko mun sanya tsiro na 'ya'yan marmari iri-iri. Kiltal jannatain.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a Wa fajjarna khilalahuma nahara. Kiltal jannatayn, wato Allah ya ci gaba da ba da mu labari, yake cewa waɗannan gonaki guda biyu kowanne atat uklaha, kamar inda ba mata ba ne sai ce kullum minhuma kenan. Kiltal jannatayn atat uklaha, kowace gona a ciki tana ba da amfanin gonanta a lokacin girbi, ba wacce take lalacewa ta bushe a shuka bata ba da amfanin gona ba. Walam tazlim minhu shay'a, ba gonar da take masa take zalunci kowane iri. Ma'anan zalunci a nan, ba za a shukan hatsi, hatsin ya ki tsirowa, an rasa wanda aka shuka kuma an rasa mai tsirowa ba, ba za ta yi haka ba. A suna ba da amfanin gonansu. Wannan wato a balaga majazi kenan, tunda an san ba a danganta wa gona yin zalunci, amma saboda in dai har an shuka hatsin bata ba da abin da aka shuka barantana riba, sai ya zama kamar ta zalunci manomi. Walam tazlim minhu shay'a, ba ta zaluncin wani abu daga cikin abin da aka shuka mata, za ta bayar har ma da ƙari da amfani.
وكان له
Wa fajjarna kilalahuma nahara, sannan tsakanin gonakin mun keta hanyar ƙoramai na ruwa wayanda suke shayar da gonakin ruwa.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu sumurun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktsaru minka malan wa azzu nafara. Wa kana lahu sumurun, Asim ibn Abi Najib na biyawa wa kana lahu samarun, da shi da Ibnu Amir da wannan da Ibnu Kathir, cewa wa kana lahu sumurun, wato in an ce sumurun a nan ba wai amfanin gonan ba, a'a, yana da dukiya, dukiya wacce take ta amsa sunanta dukiya, wacce na investment ne cikin abin da shafi gold da azurfa da zinariya da kayan amfani. Yana da, ba kawai gona yake da shi ba, yana da arziki ma wanda yake na zinare da azurfa, ƙari akan amfanin gona da yake da shi. Wa qala li sahibi wa huwa yuhawiruhu, sai ya gaya wa ɗan uwan nasa yana cewa faran, kaga yadda Allah ya nuna maka bambanci na da kai, kai ka ce wai ka yadda da alƙiyama, ka yadda da lahira, to gashi irin hukuncin da Allah ya ma, ya barka baka da komai, gashi na fi ka yawan dukiya, kuma na fi ka jama'a waɗanda suke masu daraja, masu faɗa aji. Duk wanda yake na wani zaka ga babba ne, kai kuma in ma kana da mutane ba su wuce ƙanana irin ka ba. Wa azzu nafaran.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima wa la in rididtu ila rabbi la ajidanna khayran minhuma munqalaba. Wa dakhala jannatahu, ya shiga gonarsa a nan a lokacin da ya kira shi ya ce zo mu je in nuna ma gona na, suka shiga tare. Wa huwa zalimun li nafsi, ya shiga yana mai zaluntan kansa tunda bai yadda da alkiyama ba. Ai kaga in dai ya mutu a haka ya je lahira ya zama kafiri, kaga ai ya zalunci kansa. Wa huwa zalimun li nafsi, yana mai zaluntan kansa. Qala, yana gaya wa abokin nasa, ma azunnu an tabida hadhihi abadan, bana tsammanin wannan arziki zai lalace, wannan amfanin gona arzikin nan na bana jin zai lalace. Wa ma azunnu sa'ata qa'iman, kuma bana jin alkiyama za ta tsaya. Yau abun mamaki, ba wanda ya kamata yadda alkiyama za ta tashi kamar manomi. Dalili, manomi da hannunsa ya ɗau gawan hatsi ya je ya tona kabari a gona, ya rufe ta, ya mata jana'iza. Da ya mata jana'iza ya rufe, aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa. Da aka yi ruwa, damina ta zo, aka yi ruwa, sai yana ji yana gani ga ƙasar ta tsage. Idan kaga Ya ga ƙasar ta tsage, da ta tsage sai ya ga ganye ya fito, ganye ya yi tsawo ya zama kara, sai ya zama ya ba da goyo, sai ya ga gawan nan da ya binne ta zama halkan jadidan. A yin lamaqusuna khalqan jadidan, ya ga ga sabuwar masara fil ta fito, ga sabon gero ya fito. Yana ce fanzur ila asri rahmatillahi kaifa yuhyil arda ba'da mautiha inna zalika lamuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka duba mana kaga gurbi na rahamar Allah yadda ya saukar da ruwan sama ya raya ƙasa bayan ta mutu. To irin wannan rayawan, inna zalika lamuhil mauta, mai raya ƙasa bayan ta mutu ya raya ta da damina ta ba da 'ya'ya, ai shine mai tashin matattu in sun mutu. To su ma matattu in sun mutu ai kaman matacciyar masaran ne, za a kai su a je a binne a makabarta. Shi yasa yadda kaga in ka je gona kaga kunya kunya, in ka je makabarta ma kunya kunya za a ganta kamar na gona. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban san ko akwai wanda ya taɓa zuwa makabarta ba a nan. Shin makabarta kan kunya ne ko ba kunya kunya ba? Gona ma kunya ne ko ba kunya ba? To idan aka mutu duk aka mana jana'iza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi ruwa kamar yadda ake ruwa wa gona ta tashi. Shekara 40 za a yi ana ruwa bayan an mutu. Bayan ƙasar ta sha ruwa kamar yadda na damina in ta sha. Bayan nan sai a tashi Israfilu, sai ya hura ƙauye ce ya ayyatu al izamul baliya wa ayyatu al-uruq al-mutaqatti'a. Sai ya kira ya ce su tashi, Allah ya kira ya ce a tashi, sai kowanne ya haɗe ya miƙe. To kaga yadda ruwan sama aka yi mataccen hatsi shi ma aka masa alƙiyama ya miƙe. Mu ɗin ma in mu mutu ruwa za a yi shekara 40, mu ma in an yi a hura ƙaho mu sashi mu ma mu miƙe. To inda wanda ya kamata ya yadda za alƙiyama ai manomi ne, don shi ganau ne ba jiyau ba. Amma sai gashi yana cewa ma azunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Ba na jin wannan tsari nawa, wannan gonan nawa za ta lalace har abada, kuma ba na jin alƙiyama za ta tashi a lokaci guda kuma. Wannan ai kaga daban mamaki. Wala in ruditu ila rabbi, aje ma ta tashin, to ko ta tashi tunda Allahn duniya shine Allahn lahira, wallahi in an maida ni wajen Ubangiji na muka tashi alkiyama, la ajidanna khairan minhuma, in dai yadda ya ba a duniya kuma shine Allah lahira, ya nuna ashe a lahiran ma zai bani fiye da wanda ya bani, fiye da gonaki biyun nan, minhuma munqalaban, zai bani shi a matsayin makoma in na koma wurinsa.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. Sai dan uwansa ya gaya masa, sahibu wa huwa yuhawiruhu, wannan wa huwa yuhawiru jumla ce itiradiya. Qala lahu sahibu akafarta billazi khalaqaka, amma sai ka wannan huwa yuhawiruhu ta yi itirazi tsakanin qala din da abin da ya faɗa. Wato sai dan uwansa ya ce masa, yana muhawara da shi, sai ya ce masa akafarta billazi khalaqaka min turabin, wato yanzu zaka kafircewa Allahn da ya halicce ka, ya halicci kakanka Annabi Adamu min turabin, daga turbaya, summa min nurfatin, sannan kuma 'ya'yan Adamu har zuwa kanka ya halicce mu daga mani, summa sawwaka rajulan, ya daidaita ka a matsayin mutum, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ya kyautata halitta ka, ya tsaye, ya halicce ka a tsaye a miƙe, shi zaka kafirce ka ce ba zai tashe ka ba.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, lakin ana huwa Allahu rabbi. Wato aka shafi alifin ana din, sai aka bar alifin ƙarshe na wannan, sai ya zama lakinna. Shi yasa lakin nan ɗauri ake kan alifin gaban na ɗin, ba za a ce lakinna ba, bi ma'ana lakin ana huwa Allahu rabbi. Wannan Wanda suka azkaru tarbiyyah sun samu usuli a nan. Lakin ana huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Kaga shikenan fa, sai da ma addu'a sallame ka, ka gama kai usuli. Lakin ana huwa Allahu rabbi, eh ana, lakin ana huwa Allahu rabbi, kuma wala ushriku bi rabbi ahada. Ana gane wannan? To ni dai to huwa Allahu rabbi, Allah ne ubangiji na. Ba kaman ka kai da kake baka yadda ba, ni kam huwa Allahu rabbi. Kaga wannan shine ƙarshen maqamat na fana'i. Lakin ana huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahadan. Ni dai ba wani abin da ya rage, ba komai, ba kowa, ba sama, ba ƙasa, Allah ya kaɗaita, shi kaɗai ne Allah. Kafin su ma shine Allah, a yanzu da yayi su ma ba su ƙari Allah da komai ba. Lakin huwa Allahu rabbi. Ni kan ba kaman ka ba ne. Allah nan da ka kafircewa, akfarta billazi khalaqaka, allazi khalaqaka huwa Allahu rabbi. Lakin ana huwa Allahu rabbi, shine Allah ubangijina. Wala ushriku bi rabbi ahadan. Kuma bari in ga maka, daina wahalta kanka wajen ƙoƙarin gamsar da ni cewa ga ka baka yarda da shi ba, amma ka samu dukiya in bi addinin ka. A'a, ba zan taɓa haɗa wa Allah tarayya da komai ba.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ولولا بمعنى هلا إذ دخلت جنتك, me ya hana lokacin da zaka shiga gonankan nan ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah? Alaman ka yadda na Allah ne, ka yadda ba abin da ke faruwa sai wanda ya so, ka yadda ba ƙarfi ba dabara sai da Allah. To da ka faɗi haka, maimakon ka ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, me ya hana ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah? Maimakon ka ce kai baka tsammanin ma alƙiyama tsaya, me ya hana ka ce ma sha Allah, ma'ana abinda Allah ya so shi ya faru. La quwwata illa billah, babu abinda ba ƙarfi, kuma sannan har da ma dabaran babu, sai inda Allah, sai in na ƙarfin Allah, sai dabararsa subhanahu wataala. Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala adulluka, ya ce Abu, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, bana nuna maka taska daga cikin taskokin aljanna bai ce bala ya rasulullah. Ala qul la hawla ma sha la hawla wala quwwata ma sha Allah la quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Yace bana nuna maka taskan aljanna ba, yace to shine wannan la haula wala quwwata illa billah. Akwai ruwaya Abu Musa al-Ash'ari, ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma'ana ba abin da zai faru sai da yardan Allah, ba ƙarfi ba dabara sai na Allah. Waɗansu cikin malamai, musamman Imamu na Maliku, almajirinsa Ashabu yana rawaitowa cewa ba gona ba, ko gidanka za ka shiga, in ji Malik, dan kar ka faɗa tarkon da wannan kafirin ya faɗa. To in za ka shiga kai ma, walaula in zakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, ko gidanka ne ba gona ba, ka faɗi wannan karatu don ka fita daga sarƙaƙiyar da wannan ya ƙi faɗa, abin da ya biyo baya ya biyo baya, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. A cikin malamai irin su Wahab ibn Munabbih ya ma rubuta a ƙofar gidansa ma sha Allahu la quwwata illa billah. Inda ka iya karatu, in ka zo ka daga kai, to sai ma ka karanta sannan ka shiga. Kuma shi ma ko ya manta in zai daga kai a rubuce, kaga sai ya karanta ya shiga. Kaga ya kukuta daga mummunan makoma da wannan mutumin da ya ki faɗa ya faɗa ciki. Me ana ka ce ma sha Allahu, ba abin da ke faruwa sai da mashi'ar Allah. La quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai dai ƙarfi na Allah, sai inda Allah, ƙarfi duka na Allah ne. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, dan ka ganni, wato ka raina ni, ka gani aqalla minka malan, Na gaza ka a yawan dukiya, ni na talauce, kai kana da kuɗi, wa waladan, kuma ‘'ya'yana ba su kai naka yawa ba.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك فيرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك. Ya kusata, dama mun ce muku asa alqur'ani yaqini ne zai faru. Ana gane wannan? Asa in alqur'ani ne yaqini ne zai faru, amma in la'alla ne alqur'ani ba dole ba ne. Mun ba da misali da cikin suratul Taha, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Saboda ku ga Fir'auna magana mai taushi, wataƙila ya wazantu ko ji tsoron Allah. Wallahi Allah fi kowa sanin Fir'auna ba zai wazantu ba, Allah ya fi kowa sanin Fir'auna ba zai ji tsoron sa ba. Amma sai kaga duk da aka ce da Allah bai ce asa ba. Fa asa rabbi an yutiya ni khairan min jannatika, ya kusata ubangiji na ya bani fiye da abin da kake mun alfahari da shi na gonan nan naka. Wa yusila alayha husbanan minas sama'i, ya turo tsawa daga sama, wani bala'i daga sama ya ƙona gonar, fatusbiya sa'idan zalaka, ta zama gonar wato wuri ne wanda yake da santsi, ba alaman shuka a wurin kwata-kwata, wuri ne wanda in ka sa kafa ma kafar ka zamewa zai. Ba a taɓa gona kuma mutum ya sa kafa ya zame ba, saboda akwai bishiyoyi, akwai ganyaye, akwai wuri wanda yake da kama kafa. Amma wani saboda tsaban yayi santsi ya zama kamar sahara, in ka sa kafan ka ma zamewa zai, ko ya zama wuri mai laka, in ka sa kafan ka zamewa zai. Sa'idan zalaka.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Aw yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba, ko kuma ruwan gonan wannan, wa fajjarna kilalahuma nahara, wannan ƙoraman da ka sa wa gonar wanda yake zuba yana ba da ruwa, aw yusbiha ma'uha ghauran, ruwan ya kafe ya ƙare ya zama babu shi, falan tastati'a lahu talaba, in yaka sai ya zama ba ka da inda zaka bi ka je ka samu wani ruwa, babu. Ka samu ruwa ka ba gonar, gona kuma ka raba ta da ruwa, ita bushe ta gama. Lokaci kawai take gaba zai ba da misali, fa asbaha hashiman tazruhu riya. In dai gona ta rasa ruwa, ai bushewa ganyayen da za su yi, iska na kwasan su, sun yi yalo, sun bushe, sun lalace. Aw yusbiha ma wa falan tasadi lahu talaba.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها يقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. وأحيط بثمره, take kuwa yadda ya masa addu'a abin da ya faru kenan, sai ya zama an kewaye shi, ma'ana asara ta ko ta ina ta kewaye shi da akan abin gonansa da dukiyarsa, duk ya lalace, ya zama bai da komai, ya lalace. Fa asbaha, wato ya zama asara, yayi asaran amfanin gonansa gabaki ɗaya, yayi asaran dukiyarsa gabaki ɗaya. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai ya zama wato yana ta tafa hannu, yana juya hannu, yadda da yake ta ko ta ina arziki ya dabaibaye shi, yanzu kuma uhida bi samari, uhida bi halaki samarihi kenan. Sai ya zama yanzu lalacewan amfanin gonarsa da dukiyarsa shine reality da yake ciki a yanzu. Da kuma reality din wadata ne, yanzu reality din ya zama talauci. Fa asbaha, ya yawa gari, yuqallibu kaffai, yana tafa hannu cikin ban mamaki cewa dukiyar da ke tawo ma azun an tabi da hazi abadan, ban taɓa tsammani wannan dukiya zai lalace, gashi ta lalace cikin kiftawa da bismillah. Fa asbaha yuqallibu kaffai alama an faqa fiha, yana tafa hannu cikin nadama, cikin Tunanin asara na abin da ya kashe, alama an faka fiya, abin da ya kashe na dukiya akan wannan gona, wannan gona tasa ko gonaki nasa da kasuwancinsa. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, gashi ta riga ta gonar ta lalace, ta rushe, ya zama ba wani abu wanda yake tsaye a gonar, komai ya faɗi. Da ga bishiyoyi a tsaitsaye, wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'an, yanzu duka ya rushe, ya zama babu, bai da komai. Fa yaqulu, sai yana kuka yana ta ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, wayyo kai tona, ina ma ban haɗa Ubangiji na tarayya da wani ba, ina ma ni ma na bi wa'azin ɗan uwana na kaɗaita Allah, ban yi musun tashin alkiyama ba.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. ولم تكن له فئة, duk wanda aka kawo hari, duk wanda aka kawo annoba ya samu, duk wanda wani masifa ya samu, yana da dangi ko ƴan uwa da za su kawo ɗauki. In dukiya ce ta lalace, ana iya ma karo karo, miliyan nawa ka rasa, miliyan 100 ko miliyan 200 ko biliyan 1, sai wani ya kawo rabin biliyan, wani ya kawo, wani ya kawo, sai ma haɗa maka biliyan 2, bayan ainihin asarar ka bata wuce biliyan 1 ba. Kaga ai ka dawo kan ƙafafuwanka. To idan annoba irin wannan, amma in Allah ne ke da nufin tsiya ta mutum ya saukan masa da bala'i, to ba wanda ya isa. Walam takul lahu fi'atun, ya zama bai da wata jama'a, yansurunahu, da za su taimake shi, min dunillahi, koma bayan Allah, su ƙwace shi daga wannan asara, babu jama'ar, ba ta isa ba. Wa ma kana muntasira, kuma shi kansa bai iya nema wa kansa nasara, ya kwaci kansa daga asara, ya yi nasara akan hukuncin Allah ba. Wanda ya fi shi arziki shine Ƙaruna, wanda ya fi kowa arziki. Saboda tsaban arzikin Ƙaruna, ba wai arzikin ake nauyin arzikin ba, a'a, Allah bai gaya mana girman taskokin Ƙaruna ba, bai gaya mana yawan dukiyar da ke kulle a taskar ba, a'a, makullayen ya gaya mana. Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati iz qala lahu qawmu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Ba fa wai yawan taskoki ba, ba yawan arziki ba, a'a, nauyin makullayen taskokin kawai, katti ke dakon makullayen, katti masu ƙarfi. Qur'ani ya ce musu ulul quwwati, masu ƙarfi suke dakon makullaye. Jama'a, ka san makulli kullun ƙarami ne ai ko bai kai ko kyaure ba, barantana kai kayan cikin ɗaki, amma makullayen makatti ke dakon su. Amma da bala'i ya zo ya same shi, fa kasafna biyo bidari al-arda wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Da Allah ya kifar da shi, ya buɗe ƙasa ya nitsar da shi da shi da dukiyarsa, ba wata jama'a da ta iya kwatansa, kuma bai iya kwatan kansa ba. Shi ma haka wannan, wa ma kana muntasira. Aha.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Hunalika alwalayatu lillahi alhaq, huwa khairun thawaban wa khairun uquba. To me yasa ya kasa kwatan kansa? Ai in Allah ya kawo hari kan bawa, to ba wanda ya sai ƙwace shi, babu. Jibintar lamari a irin wannan yanayi wato ba na kowa ba ne, na Allah ne. Allah bayi da musharaka da wani a lokacin da masifa ta zo, Allah kaɗai ke kwatan mutum a lokacin. Hunalikal walayatu, jibintar lamari, lillahi alhaq, na Allah ne shi kaɗansa subhanahu wata'ala, wani bai isa ya kwaci bawa daga irin wannan yanayi ba. Huwa khairun sawaban, wajen ba da lada ba irin Allah, ba mai ba da lada wanda ya kai na Allah. Wa khairun uquban, wajen makoma ko yayi kyau ko saɓanin haka, ba wanda zai iya tabbatar da makoman mutum ko mai kyau ko akasi sai Allah.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wadrib lahum masalal hayatid dunya. Ba dama akan abin duniya ba ne aka ce ka ware sahabbanka gida biyu, da talakawa da masu kuɗi, wai masu kuɗin suna kyaman talakawan, wanda ya aka buga misali da waɗannan ƴan uwa guda biyu. To ai shi abin duniya ko masifa bata sauko, ko ba husbanan minas sama'i ma, ko wani masifa bai sauko daga sama ya ƙona shi ba ma, ai da kansa zai ƙone in lokacin ƙonewansa yi. Wadrib lahum masalal hayatid dunya, sallah ka buga musu misali da rayuwar duniya yadda take, kama in anzalnahu minas sama'i, yadda ƙasar ruwan damina ne in mun sauko da shi daga sama, faktalata bihi nabatul ardi, in ya kwaɓe da ƙwayar hatsi wanda aka binne a ƙasa aka shuka, domin in ruwan ya sauka sai ƙasa ta sha ruwan ta ƙoshi. In ta sha ruwan sai wa ambatan min kulli zaujin bahij, sai ta sha ruwan ta ƙoshi, a itazzat, sai ta girgiza, ta yi rai kenan, ta kumbura. In ta kumbura, warabat wa ambatat min kulli zawjin bai, sai ta kumbura, sannan sai ƙwayar cikin ramin shukan sai ya kwaɓe da ruwan damina da taki da gishirin cikin ƙasa. In ya kwaɓe, sannan sai ya ba da tsiro. In tsiron ya girma, fa asba hashima, in ya jiro ya ba da sha'awa, ya yi kore. Duk manomi in ya yi noma, in ya fara ba da tsiro, za ga yana ta neman maganin ƙwari, wai kar ƙwari su cinye wannan sabon tsiron. Zai ta neman abin da zai kore irin birori masu ɓarna a gona. Yana ta tattala koren nan har ya girma, ya girma, ya girma. Da ya yi goyo, in masara ne ko gero ko dawa, in an ɓaɓɓalle, to sai ka ga sun yankwane su, wato zangarniyan nan da ganyen sun yankwane, sun yi kore, sun diddige, sun daddatse. Fa asba hashiman, wato su da kansu sun kakkarye. Daga nan ake kiran kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam Hashim. Hashim ya samu sunansa ne, ba shine sunansa na yanka ba, ya samu sunansa ne daga wato abinci. Lokacin da aka yi yunwa a Makka, ya je ya nemo garin sha'ir, aka daddaka, aka yi masa, aka daddatsa, aka rarrabar, sai suka kira shi Hashim. Fa asba hashiman tazruhu riya, sai wannan ganyaye suka yi kore, suka daddatse, suka kakkare, sai kaga iska na kwasan su kaman ba da su suke kafe ba. In dai ganye kaga iska ta cire shi daga cikin zanganya, to yayi kore, ya daddatse, ya kakkare ne. In iska ta bugo, sai ga ta kaɗe ganyen, ta yi gaba da shi. Ta zururiya, iska tana ya wato yaɗa shi, ta tafi da shi. Wa kana Allah, shi Ubangiji. To haka rayuwar duniya take. Mutum za a feshe yana yaro, za a gan shi jikinsa ɗanye sharaf, yana girma har ya balaga, har ya girma ya kawo ƙarfi. In ya kawo ƙarfi, sai rauni ya dawo. In rauni ya dawo, sai ka ga ya zo ya zama kamar takarda jikinsa, yadda ka san mutumin da ya wato ganyen, kaman ganyen da ruwansa ya ƙare, haka jikinsa ke zama. To kaga shi ma asbaha shi man ɗin kenan, tazruhur riya, kaman wanda iska ke ɗagawa na watsa. Wa kana Allah, ka riga ka san Allah haka yake, bai gushe ba, lam yazal muttasifan bizalika, muqtadiran, mai iko ne, cikakken iko, ala kulli shay'in, akan komai da komai. Na'am. Na'am.
Ya rubuto bayan ya sallama ya gaisuwa, ce aka kafa wata aya ce ta yi bayani akan mutanen Iran da kuma alaƙarsu da Salman Farisi.
A mutanen Iran ba aya ba Qur'ani ne bayanin su ba, hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace law kana ad-din bisurayya lanalahu rijalun min Farisa, sai amsal Salman Farisi aka ma kala ma za ma'ana da addini yana can sama sama da wani tauraro sunansa Surayya, to wallahi da akwai mazaje da za su riske shi a wurin irin mutanen Farisa kamar su Salman, sai nuna Salman Farisi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan hadisi ne ingantacce. Ran da za a gina Khandaq, ranan ana yaƙin Tonon ganuwa lokacin da sojoji suka yi ƙawanya suka kewaye Madina, an rasa mafita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawanci a irin wannan da yake malami ne, koyarwa yake yi, ba zai nuna matsayinsa na makaminsa na mai mujiza ba, a'a, zai koya wa shugabanni ya ake shugabanci, shi ma zai nemi shawara. Sai ya ce, me kuka ga za a yi, ya za a yi? Kowa bai da shawara. Sai Salman Farisi ya ce, ya Rasulullahi, muna da wata dabara da mu ƙasar Farisa muke da ita na yaƙi. Ya ce menene? Ya ce mu tona ganuwa mu kewaye garin nan na Madina da shi. Wato ganuwar ƙatar rami za mu tona mai faɗi yadda doki bai sai tsallaka ba saboda faɗinsa, mai zurfi in mutum ya shiga da dokin kuma ya zama masa kabari ba zai fitowa ba. Mu kewaye Madina da shi, kaga ba yadda suka iya su shigo. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba kadada kaza mutum kaza, kadada kaza mutum kaza su tona. Shi da kansa alaihi salatu wassalam ya ɗauki abin tonawa ana yi da shi, yana maimaita waƙa Abdullahi dan Rawaha: Allahumma laula anta lama tadaina wala tasaddaqna wala sallaina, innal ula qad baghaw alaina, in aradu fitnatan abaina abaina abaina, inna idza siha bina ataina, fasabbitil aqdama illa qaina. Allah ba dan kai ba da ba mu sallah ba, da ba mu imani ba, da mu shirya ba. Makiya sun ce sai mun yi kafirci, mu ko mun ce mun ki, mun ki, mun ki. Yace Allah ka sa duk wanda aka yi kururu aka ce mu fito, mu fito. Allah ka tabbatar da zugadigan mu in mu haɗu da makiya. To wajen raba masu tono, muhajirai suka ce Salmanun minna nanul muhajirun, Salmanu namu ne mu muhajirai, ku yan Madina ai yadda muka zo daga wani gari Salmanu ma zuwa yi, da haka muhajiri ne ba dan Madina ba ne. Lansar suka ce ba ku isa ba, Salmanu minna nanul ansar, Salmanu namu ne mu lansaru, domin ko ba komai nan kuka tadda shi tun ga ku hijira ma ya zo nan, ya riga ya naturalizing shi dan nan ne. Salmanu minna nanul muhajirun, lansar suka ce Salmanu minna nanul ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su faɗa duka, ya ce Salmanu minna ahlul bait. Salmanu nan duk ya fi ƙarfin ku, ya fi ƙarfin muhajirai, ya fi ƙarfin lansaru, matsayinsa ya kai namu ne na nan gida, ɗan cikin gida ne ahlul baiti. Shi kaɗai ne wanda annabi ya ba shi shariftaka ba tare da jininsa ɗan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko jikan ko Banu Hashim ba ne, shi ba ma balarabe ba ne, amma sharifi ne da nafsi dole. Yau in ga jikokinsa ahlana dole sharifai ne. Ana ganewa? To wannan shine matsayin da Salmanu ya kai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da shi. Dan haka in ana magana, na ji wani mutum yana magana wai ai suratul Rum da ta sauka ta magana ne kan lokacin da wai Farisa da Rum suke yaƙi. A lokacin Farisa na bautan wuta, Rum kuma Ahlul kitabi. Sai arna Farisa sai suka ci Rum. Da suka ci Rum sai kafiran Makka suka ji daɗi, wai arne ya ci mai littafi, arne mai bautan wuta ya ci wanda ya yarda da Allah annabi kuma yana da littafi, shine Kiristan Rome. Da abin ya musu, arna suka ji daɗi, suka ce musu ai kun ga wannan ya nuna mana kenan duk ran da muka buga yaƙi da ku kuma sai mun yi nasara. Dan gashi arna wai ƴan uwansu su arnan Makka kenan masu bautan wuta sun ci masu littafi. Mu'minai ko ba su ji daɗi ba, duk da wancan Kirista ne, amma ko suna gani ai ƴan uwansu ne masu littafi, dan me za a ci su da yaƙi? Shi da sura ta sauka alif lam mim gulibatur rumu fi anna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'di yafrahul mu'minun. Cewa an ciro a cikin makota inda suke makotaka da Farisa fi anna al-ard wa min ba'di ghalabihim sayaglibun, bayan an ci su za su rama su ma su yi galaba cikin 'yan shekaru kaɗan bid'i sinin. To har ma ki cewa wa yawma idhin yafrahul mu'minuna bi nasrillah, ran da ran za ta ci Farisa mu'mine za su ji daɗi saboda taimakon Allah. Ana gane wannan? Sai wani yake fassara wai ai yanzu ma Iran din ita ce Farisa, wayannan kafiran da suke zuba mata wuta ita su ne Kiristocin Rom. Wannan ko kaɗan wato ba a taɓa cin amana addini irin wannan fassara ba. Ya za a yi mutanen muwahhidai suna musulmai ka siffanta su da arna masu bautan wuta na baya? Wannan ba adalci ba ne. Su musulmai ne, waɗancan masu yaƙansu kuma ba musulmai ba ne, kuma akan addini suke yaƙansu. Muna fata Allah ya yaye wa ƴan uwan musulmi wannan fitina, Allah ya kiyaye su, ya kiyaye dukkan al'umma musulmi duk inda suke a duniya.
Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya yayi wannan tashin hankali, ya ba su nasara kan maƙiyansu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba su nasara kan maƙiyansu, Allah ya kiyaye mu. Allah ya mana
Da riga wani
Na. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malaman malaman, Allah ya saka shanan mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi da wata ya ɗauka albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulmi sun ci, Allah ya kare kafirci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara shi mu karama, ya ƙara mu daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake musulmi da suke. Bismillahir rahmanir rahim. Rahman rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Dalil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.